Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. To ‘yan uwa, magana mai muhimmanci, maganan ‘yan uwanmu na Nijar da suke Sudan. Dan Allah ina roƙonku, wannan bidiyon duk wanda ya san zai iya sharing kin shi, ya yi sharing, ya yi partage kin shi. Dan maganan nan ta kai ma hukumar mu tamu ta Nijar, tunda tun da aka fara yaƙin Sudan, mutanenmu, ‘yan uwanmu na Nijar suna Sudan suna wahala, suna cikin haɗari. Yanzu a cikin nan akwai 'yan bidiyoyuka, zan sa muku su, ku da kanku ku saurara. Bidiyoyika ne na mutanenmu na Nijar wanda yanzu suna nan suna zamne a Sudan. Ku gani cikin halin tsananin da suke ciki, kuma ku saurara da bakinsu da kanku, ku ji koke-koken da suke, sai ku saurara ku ji kenan insha Allah.
Barkatu. Saƙo zuwa ga CNSP, mu ne mutanen Sudan. Da Allah muna neman taimako, da Allah taimaka mana da Allah. Wallahi muna cikin wani irin halin da ba a cewa komai, kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yanzu gashi nan al'amura sun rikice baki ɗaya. Abinci ba ma da komai. Na rantse ga Allah da ce ni yanzu rabon da mu ɗora tukunya mun kai kwana 2 ko 3. Wallahi abinci ma a cikin sai dai mutum ya je irin inda suke noman tumatir hakan ga, mutum ya je ɗan roƙo ko wani abu hakan ga, ka ɗan samu, ka ɗan samu bakin ka. In ka samu ka ci abinci so yini ya yini irin so ɗaya ko so biyu, mutum sai da gode ma Allah. Wallahi dan da dare mutum samu abinci ma zai mai mugun wahala wallahi. Amma da Allah a taimaka mana da Allah, wallahi muna cikin wani hali yanzu. Mu yanzu burin mu a maida mu gida kawai, ba ma ta matsala. Dan Allah ku taimake mu kamar yadda kuma Allah ya taimake ku, kuke zama tare da iyalanku. Mu ku dan Allah mu ku taimaka mana da Allah, ku san yadda za ku yi a san da Allah a maida mu gida Allah. Dan Allah a taimaka mana taimakon na Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a, barka ku dai da waraka. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yawa muna da wasu 'yan maganganu ne kusa ba nesa ba, muna neman taimako da Allah hukuma da tashi tsaye a samu a taimaka mana. Kwanakin baya an samu an yi wasu maganganu, kowa hankalin shi ya fara kwanta, wasu suna sa ran cewa nan da zuwa kwana guda, kwana 2 zuwa 3 haka za a samu mafita haka wadda za a samu kowa a koma wajen iyayen shi. To kuma abin kuma an shi kwana 2 ya yi shiru shiru irin dai ba a shi labarin komi ba. Wallahi za mutum zai kwanta yi makwalikin gashi na a gida, zai malikin gashi na cikin jirgi, zai malikin gashi na masa hanya da dai sauran kamcin sa haka ne. Amma kuma wallahi yanzu kwana 2 yanzu wannan abincin shi kaɗai ne mun saura, ba ma miya ake cin shi ga nan wannan shi kaɗai ne. Da dai akwai wata miya da ake dan kaɗawa da ta saura, kuma ita ma ta ƙare yanzu ga nan shi kaɗai ga wani guda shi kaɗai zaka samu ka ci. Ga nan da Allah ku diba ku gani, da Allah taimaka mana, da Allah taimaka mana samu mu samu ko da dai da za a yi dai mutane hankalin su kwanta ne dai.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan dai gashi nan dai nan dortoir kinmu ne da nan wajen. Dortoir kinmu ne nan. Wannan ɗakunan biyu da suke buɗe da mu da 'yan Chad ne. 'Yan Chad su ma dai duk sun huce, mutum huɗu ne ko rage musu. Wannan ɗakuna uku na mu da su ne duka. A wancan masallacin da muke zuwa karatu ne. Wannan kuma ɗayan masallacin ne nan wajen. Gashi nan. Yanzu dai kalon dai da duka an kai mille et quelques, duka mille et quelques personnes haka, yanzu duka sun wuce wallahi. Gashi nan sauran mutane wallahi sai a hankali dai wallahi. Mu nan wallahi ba ma abun nan ba, mu nan kawai yaƙin ya abun nan kin mu kwata kwata wallahi. Kullum cikin halaba halaba ne ake nan wajen. Yadda nan haida ka zauna ta halba halba, halbin ba san nan me ba nan wajen wallahi. Ga dai ɗakunan nan da muke nan wallahi muna cikin wancan halin kai. Shi nan dai wajen ne ba kowa, kowa babu dai, mu kaɗai ne wallahi. Daga mu sai abun nan ɓeraye wallahi.
To ‘yan uwa, kun ji kun gani da kanku cikin halin da ‘yan uwanmu suke ciki a Sudan. Wannan bai kai kashi 5 ba na cikin 100 ga mutanenmu da suke, kuma su kansu wannan da suka yi bidiyo ba su nuna sauran abubuwan na wahalan da suke. Tunda akwai lokacin da za ku ji ana yaƙi, ana harbe-harben da bindiga, an kawo hari. Yanzu a yau maganan da muke, yawancinsu ban ni ma samun labarinsu. Cikin wanda na samu labari na tambaya ya ne aka yi, suka ce tunda babu réseau ne a Sudan, yawancin réseau babu, ina ga sai réseau ɗaya ko biyu kawai da yake aiki. To wanda suke garin da réseau yana aiki, da su ne muke ɗan samu, muna samun labaransu. Rayuwansu tana cikin wahala, suna cikin haɗari, guzurinsu ya ƙare.
Abincinsu yawanci da suka aje, kun gani gashi nan a cikin bidiyo, ya ƙare. Kuɗi ya ƙare musu yawancinsu. Kuma wanda suke da yanzu cikin tsoro suke, cikin haɗari suke. Kuma yawancin kasuwan da suke zuwa sayan abubuwan su nan, yanzu kasuwan yaƙi ya sa ta tashi an rihe. Kira ga CNSP, kira ga ministan harkokin waje, kira ga minister de defense, kira ga minister na kula da harkan mutane cikin tsanani, dan Allah dan Annabi ku taimaka ma Nijeriyan kinmu. Babu valeur da zakkuma mutumin ku na Niger ko na ƙasanku wanda ta yi ku hiddo shi daga cikin yaƙin da yake ya dawo gida. Wannan babu valeur kaman shi. Kuma duk hukuma a duka duniya inda bata kula da mutanenta da lahiyar mutanenta, musamman ma lokacin da suke cikin hatsari, to gaskiya dai kam a diba harkansu. Kenan muna roƙo dan Allah dan Annabi, CNSP da dukka wanda za su iya, a hiddo 'yan uwanmu na Niger a kama musu, tunda sun gaji da jira, abin ya huce a zo a gani. Wannan shine taƙaice cikin halin 'yan uwanmu na Sudan. Dan Allah sai ku yi partagen wannan bidiyo don ya kai ma su kansu 'yan sama su gani su gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.